Sai abin ya zo daidai. So muka gane cewa ga yanayin yadda Katsina take yanzu. To wannan ya sanya muke da ƙwarin gwiwa cewa to ya za mu yi solving wannan problem ɗin. Misali, in ka je ka ce za ka ɗau Turanci ka sanya ka je ka yi musu magana da Turanci, ba mai ganewa. To wannan yana cikin abin da muka gano, muka ga ba dalilin da zai sanya mu yi amfani da kalmar Turanci wurin wayar ma mutane da kai. To yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma muka gane cewa kusan tsakanin kashi 38 zuwa 45 na abin da ma'aikaci ke samu na albashi a wata a kan lahiya yake ƙarewa. To sai muka ga cewa wannan contributory ɗin, idan a ce ƙwarya za mu buɗa, wannan kashi tsakanin 38 zuwa 45, idan muka ɗau kashi 2.5 na wannan kuɗin na gaba ɗaya duka ma'aikatan da ke aiki a jihar Katsina muka tara cikin wannan, zai isa ya kula da kai a ma'aikaci da matarka guda ɗaya da 'ya'yanka guda huɗu waɗanda ke ƙasa ga shekara 18. To in ka tsaya ka diba ga abin da kai individually za ka je kashe da abin da aka tara za ka kashe, sai ka ga cewa wannan kuɗin da suka rage ma za ka iya ƙara amfani da su wurin inganta rayuwarka ma. Za ka iya ka je ka yi wasu abubuwa iyalinka su ji daɗi, sannan kuma nan in ba su lafiya su je asibiti a yi treating ɗinsu. To amma in ka je asibiti kuma, me ya kamata ka yi? Asibitin ka je akwai wasu 'yan kuɗi da ake ɗauka ana badawa. Kai ɗin da ka ba da wannan 2.5, kai za ka ɗau wasu kuɗi ka ba da. Amma kuɗin wuri guda suke. Misali magani. Idan ka je ka ga likita ya rubuta maka magani, ka tafi wurin ansan magani, idan magani na ₦5,000, misali an cajin ɗinka 5,000 ne na magani, to za ka ɗau kashi 10 bisa wannan kuɗin ka biya. Kaga ₦500 kenan. Eh, sannan idan ya zamana cewa kamar 10,000 ne aka biya ma, aka rubuta a kuɗin magani, to za ka ɗau ₦1,000 ka ba da kai tafiya ka kacal. To wannan ma akwai dalilin da ya sanya muka yi haka. Wato ka san duk yadda abubuwa suke, za ka ga akwai ɓata gari. So lokacin da na yi aiki da hukumar inshorar lafiya, da aka fara wannan free ma ake ba da su. Sai ya zamana cewa mutane ɓata gari ciki sai suka riƙa zuwa suna zagayawa, sai su anshi maganin nan sai su koma su saida. Sai su je yau, in suka je asibiti bayan sati guda sai su koma. In sun koma sai a ba su kyauta, sai su zagaya su je su saida. To da aka kama irin haka, sai aka koma still da aka zauna aka yi shawara, to me ya kamata a yi? Sai aka ga cewa in dai har za ka iya a ɗauko wani ɗan abu da sai ka biya, to wannan zai discourage mutane ga su je su yi wannan abu. To alhamdulillah kuma sai aka samu kusan kashi 95 na irin waɗannan cases ɗin sun ɗauke. To wannan yasa aka ce to wannan kashi 10 shine muke kira co-payment. Za ka ɗauka ka biya asibitin nan kashi 10 kan ɗari bisa abin da ka abu. So akwai kuma maganar idan rashin lafiya at primary level, misali kana da mataki na farko, wannan shi akan mataki na farko ne ake wannan. So idan rashin lafiyar ka ta wuce ta mataki na farko, kaga zai koma magana secondary care kenan. To shi secondary care baka zuwa asibiti ka ce kai ka zo a duba ka ne ba, ka wuce mataki. Sai wannan asibitin da ka zaɓa, dama kana da right ka zaɓi asibitin da kake so a inda kake aiki ko kuma a inda kake zamne, ko kuma misali iyalin kana Daura, kai kana Katsina, kana iya zaɓar musu Daura, kai kana Katsina. So in ka je wannan asibiti aka diba ka aka ga cewa wannan rashin lafiyar ka ta wuce wannan matakin na farko, sai ka tafi secondary care. Misali matarka ce ta zo haihuwa, aka ga akwai complication, tana da ciki, kila sai an yi fiɗa a fidda ɗan. So wannan zai sanya a ce maka to akwai maganar referral, sai an referral ɗinka zuwa babban asibiti. Su kuma dama mun rijistar su, su kuma mun ba su mandate na cewa duk wanda aka turo akwai code wanda za a turo nan, mu ba da code ɗin nan sai a rubuta jikin wannan referral form, sai a ba kai mara lafiya sai ka tafi asibiti na gaba. So idan ka je aka diba ka aka gama, su kuma za su turo mana claims nasu. Duk abin da aka yi maka, misali in hida aka yi ma iyalinka, za a turo mana in tiyata ce. Za mu zo mu zauna mu diba, za mu ɗau kuɗin nan daga hukumar nan, za mu biya ku directly zuwa asibitin. So idan muka biya, iyaka kai abin da za ka biya in za a sallame ka tafi. Akwai magunguna misali wanda za a ce to ga magunguna, an koma gida ka ci gaba da sha don ka samu ka warke ka healing. So wannan magungunan su ma naira, su ma kashi 10% na wannan magungunan su za ka ɗauka ka biya a baka maganin ka ka tafi gida. To.
To, wato shi abun aka ce maka tarihi ana magana asali, kuma kai asalin mutum daga kallon mutum ka san wani da ya kalle ka ma ya san asalinka. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma a wannan zamani namu na yanzu za ka ga yara sun tashi sun girma amma ba su san tarihin misali daular Usmaniya ma a gaba ɗayanta. Tunda ya kamata a ce duk wani Bahaushe yau in ka kira shi ka tambaye shi zai ce maka ya san menene daular Usmaniya, ya san wane ne Shehu Ɗan Fodiyo, ya san irin gwagwarmayar da ya yi ya tabbatar da musulunci a ƙasar Najeriya ko kuma Hausa. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a cikin al'umma a nan arewa. Yanzu kana iya samun ɗan shekara 20, 30, idan ka tambaye shi ka ce mashi wane ne sarkin Katsina misali na farko bayan amso tuta, bai sani ba.
Da yawa.
Da yawa ba su sani ba. Wani lokacin za ka je ka zauna ka ji ana ta gardama, ana ta gardama. Gardamar da wanda ke gardama, su masu gardama su karan kansu kila ba su ma san abin da suke gardama a kai ba, ba su san asalin abin da ke gardama a kai ba. So wannan ya sanya na ga cewa muna da, in har kana da halin da za ka iya faɗakar da mutane akan sanin asalinsu. Kuma akwai da yawa za ka ga tun zamanin daular Usmaniya wannan yaƙi da aka yi aka kafa musulunci ya sa wasu sun tashi daga wasu garuruwa sun koma wasu garuruwa. Daga can za ka ji ana cewa ai wane asalin shi ɗan Katsina ne. Amma in ya zo Katsinan bai san inda dangin nashi ba ma suke. Wasu za ka ga suna Gombe amma za su ce maka 'yan Katsina ne. Sai dai su ce ma ai kakansu wane sunan kakansu, amma sai ka zo Katsina ka zagaye baka san wane ne kakansu ba. Wasu za su taso daga Kano ka ga suna da alaƙa da Sokoto, amma in sun je Sokoton nan su rasa ina ma za su je su tambaya ina kakanninsu ko kuma ina alaƙarsu. So irin wannan abun ya sanya na ga tunda ina da halin da nike da wasu kamar tun da na fara tara wasu 'yan hotuna a hankali a hankali, Allah ya taimake ni na riƙa samun wasu links na mutane. Zan shiga ƙauyuka, zan shiga birane inda na san ina da mutanen da zan je in tambaya suna da abin da za su iya bani. Tun ina ɗauka da biro har ya kai ga ina taya da kyamara ina ɗaukar hotunan wasu mutanen da wanda ni kaina ban san su ba. So wannan abun ya sa yau da gobe sai na ga cewa in na tara hotuna sun kai kamar 2,000 yau da gobe, kuma akan wani hoto da na sa ma ran in Allah ya yarda sai na nemo shi. Na yi ta nema, wurin neman wannan hoton ƙwara ɗaya ya sanya na tara hotuna sun yi 2,000. Ba ma na Katsina ba kaɗai, na duk wata masarauta da ke arewa ba inda ban samu hoto ba da ya danganci wannan masarautar. So wannan ya sanya na zo ina linkin wannan da wannan, ina gano in linkin can da nan in gano haka ne ta gano wannan masarautar ga asalinsu ga kuma alaƙarsu da wannan, wannan ga alaƙarsu da wannan. Wannan ya sa a rana guda akwai radda na gano mutane kusan 17,000. Katsinawa ne, Kano suke zaune, suna kusan shekara 100 ko 100 da ta wuce ma nan suke zaune Kano suna hidimarsu, ba su san ga asalinsu ba. Sai da muka alaƙanta da shi ainihin wanda ya zo wurin, muka gano cewa ai asalinsu Katsina ne, Katsinan ma daga babban gida suka fito. So wannan ya sa muka gano su, muka gan su, aka ci gaba da zumunci har gobe kuma suna zumunci yasu yasu.
Amma ya suka ji sanda ka yi yunƙuri mutum ya taso daga wani wuri ya zo ya gano asalin ku har ya wannan, wani irin farin ciki suka ji?
Ai lokacin da aka yi wannan sai aka riƙa shela ma, kamar shela. Wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan. To cikin haka kuma suka gane nan ma yasu yasu ashe dangi ne ba su sani ba wurin hulɗar kasuwanci. Wannan ya san wannan, wannan ya san wannan, ashe dangi ne. To duk wannan ya sanya aka sauko aka zo aka bi. A'a to ai wane kaza ne, wane kaza ne, ai wane ga yadda muke da shi. Kafin ka ankara an samu kusan daula guda cikin wannan unguwa. To wannan ya sanya ya ƙara bani ƙwarin gwiwa na in ci gaba da wannan. Misali akwai masarautar Gwandu. Masarautar Gwandu kowa ya san alaƙar su da gidan Shehu. Gidan Shehu ne, gida guda ne. To sai ya zamana cewa ta kasu kashi-kashi.
Haihuwa da sauransu ya sanya suka ƙara bunƙasa, suka shiga wurare daban-daban. So nan ma Allah ya taimake mu muka samu wasu huɗɗoɗi zama na Kebbi, ya zama na cewa ashe mutanen nan suna ta neman wasu hotuna da ba su sani ba, suna ta neman su na iyayensu da kakanninsu. To wannan ya sanya ni kuma ina da su kusan shekara 3, 4 da suka wuce, suna ma aji. To wannan ya sa kwanaki cikin sarakunan Gwandu wani ya ba shi bayani, sai ya sa a kira ni, ya ce man ga abin da yake nema. To tunda aka yi maganar Gwandu, ni kuma kafin in je sai na tattaro duk wani abin da na sani ya shafi Gwandu, sai na tafi da shi. Hatta kamar rubutu na ajami na kakanni da suka rubuta na correspondence na harkokin tahiyar da mulki, duk na same su. Dama ina da su, sai na tafi da shi. Lokacin da na je na same shi, muka zauna muka yi bayani. Yana gama bayani sai na ɗauki hoto guda sai na buɗe. Da na buɗe hoton nan sai na ce, to wanda kake nema a wannan hoton mahaifin shi nema. Kuma ya ce mani tun yana yaro yake neman hoton kakan shi wanda ya haifi mahaifin shi. To ni kuma sai Allah ya taimake ni lokacin na wani hoto da na kawo, shi wannan kakan shi da yake nema, to mahaifin kakan shi shi na kawo mashi, hoton mahaifin kakan shi na kawo. Nan take ya sa aka kirawo duka Zuri'a gaba ɗaya, ya sa kowa ya taso da mata da maza duka, ya ce duk ku zo.
zuri'a.
Yau Allah ya yi lokacin da zan nuna muku hoton kakan kakanku. Shikenan ya zo ya buɗe ya diba ya gani. Yaran nan suka zo da su manyan duka suka zo suka buɗa suka diba suka ga hoton nan, abin al'ajabi, suna ta mamaki. Kuma a lokacin nan dama hoton nan a Kano aka ɗauke shi a shekarar 1913 a wani daba da aka yi. Lokacin shi ne sarkin Gwandu, wato Halliru Abdu. To wannan hoto da aka diba aka gan shi, suka ji daɗin wannan hoto. Sannan suka ƙara jin lallai ka san akwai wani abu guda, duk da baka taɓa sanin mutum ba, yau a ce ka kalli ka ga kakanka, to ba abin farin ciki ba ne a gare ka. So wannan yasa suka bani wata muhimmiyar kyauta. Bayan da aka yi wannan kuma sai zama na cewa shi mahaifina ya yi aiki da su mahaifan su wa'annan mutane da suka na samu wa'annan hoto. Kuma shi ma akwai wani hoto nashi na ba su, suka gani suka yi ji daɗi, suka ce wannan yana cikin hotunan da za su yi treasuring, wanda yanzu duk fadar da ka je, in ka shiga fadar Gwandu za ka ga wannan hoto. In ka shiga misali fadar Kalgo, wurin fadar sarkin Gobir, za ka ga hoton nan. In ka shiga gidan sarkin Gwandu a Mustapha Jokolo, za ka ga wannan hoto, ko in ce za ka ga wannan hotuna. So wannan ya sa wata rana na je a birnin Kebbi. To akwai wani abokina, shi kuma suna da alaƙa sosai, surukin shi sarkin Gwandu ne, surukin sarkin Gobir na Kalgo. Muka je gidan, muka yi sallama, muka gaisa da shi. Na ce mashi ga wani hoto ne na kawo mashi. Har da na bashi hoton nan, ya rasa ma me zai ce. Ya rasa me zai ce.
Daɗi ya yi daɗi.
Daɗi ya daɗi. Kuma sai ya zama na cewa cikin hotunan guda biyu da na bashi, ɗaya har da mahaifina cikin lokacin yana DO. Su kuma a lokacin nan su mutanen nan in suka taso za su zo Kaduna meeting, lokacin Kaduna ne garin gwamna ake cewa, duk sadda za a yi wani babban meeting na sarakuna da sauransu sai sun biyo ta Funtuwa. To shi kuma yana Funtuwa yana DO, sai ya proposing a gina wuri da za su iya zama su yi sallah, su huta, su ci abinci, sannan su wuce. So sai aka zaɓi Mai Ruwa, aka je aka gina rest house a wurin. To purposely saboda sarakunan Gwandu, sarkin musulmi, Argungu da sauransu, in suka taho za su yada zango na su huta, su yi sallah, su ci abinci, sannan su wuce. To nan aka ɗau wannan hoto a wannan shekarar. So wannan hoton na kai mashi, ya rasa ma me zai yi. Har mun gama firanmu mun tashi za mu tafi kusan ƙarfe 9:30 na dare. Sai yana tashi sai ya ce, to Muhammad, ya ce da Allah ina so in ma tambaya. Na ce to ranka ya daɗe, Allah ya sa na sani. Sai ce shin a Katsina wa'anne sarautu ne Wanda a gidanku kuke da su. Sai na lissafa mai su. Da na lissafa mai su, ina zuwa ga Bebeji, dan Bebeji tana cikin sarautun da ga tarihi su kakanninmu su suka fara yin wannan sarauta kuma suke riƙe da ita da daɗewa. To ana zuwa nan sai ya ce to ka tsaya haka. Ya ce daga yau na baka sarauta, kai ne Bebejin Kalgo na farko. Ya ce kuma Ba a taɓa yi ba.
Ba a taɓa yin Bebejin Kalgo ba.
Ya ce ya bani ita. Sai na ji abin kamar maholki, tunda ni ban taɓa tunanin irin wannan abu zai kawo rana guda kawai mutum ya ce ma gashi ya ma kyauta ta sarauta. To kuma ga saraki yau a ce an baka sarauta abu ne mai mahimmanci a rayuwarka ma, abin alfahari, balle a ce ta gidanku ce aka baka. To wannan ya sanya na amshe ta hannu biyu, kuma muka shirya a lokacin nan na taho gida, na zo na samu magabata na, na gaya musu to ga fa abin da ya faru. Mun je tare da abokina, ga abin da ya faru, mun dawo da tukwici na sarauta. So wannan abu sai suka ce to abin da ya kamata yanzu a shirya rana guda da dangi, a shirya a je a yi godiya kan sarautar nan da aka ba da. Wani ikon Allah kuma da muka shirya muka tafi birnin Kebbi, muka tafi masarautar Kalgo wurin shi sarkin Gobir. Muka je mu mai gaisuwa, mu mai godiya. Dama mun kira mun gaya mashi, ya tsara ya yi shirin zo mu. Muka je ya anshe mu, kafin ma ya gan mu sai da ya kai mu muka ci abinci, ya tsara abinci muka ci muka yi huta. Sannan muka shirya muka shiga fada shi. Muka shiga muka zauna can, sai gashi ya fito. Yana fitowa ya zo ya zauna, aka mai da bayani. Kafin mai ma ya fara magana sai ya aka ni ko da muka shiga sai muka tadda kujera guda ɗaya a tsakiyar fada a ajiye ta. So muna zuwa muka zauna, yana shiga ya zauna sai ya magana nan, sai aka ce ni in taso in zo in zauna bisa kujerar nan. Ya kira limamin gari ya yi addu'a. Ana gama addu'a sai na ga an kawo da rawani da alkyabba da hula, an kawo su an ajiye gefe.
Nan take yanki.
Nan take.
Bai kuma ce ma irin wani abu makamancin hakan zai faru?
Bai gaya mana komi ba. Mu dai muna zaune mun sa masa Allah Daga zuwa gaisuwa ta godiya.
Daga zuwa gaisuwa.
Shikenan sai ya juya sai ya ma wani magana ya ce ya zo ya fara. Sai ga masu algaita suka zo suka tsaya, duk dai irin yadda ake ga al'adar su, yadda ake naɗin sarauta. Suka zo aka ɗauko aka cire man hula aka aje, aka ɗau wannan hula aka sanya, aka zo sai aka fara naɗi. Ana gama naɗi an ja amawali sai algaita. Mu dai muna ta mun sa masarauta Allah ido. Ana gama aka na tashi aka sa alkyabba aka kai na gaisuwa gare shi, na dawo na zauna. Sannan aka bashi abin magana, sannan ya yi jawabi. Jawabin da ya fara da shi na godiya cewa ga shi yau Allah ya yi, duk da dai abin nan aka taho godiya aka taho, to shi ya naɗa. Kuma dalilin naɗin shi na ɗaya ga nisan wuri, ga insecurity, tunda dai ka taho da magabatanka, to ba dalilin da zai sake bamu wani rana ya ce mu dawo. Yake ganin gara a yi naɗin nan a abin nan, wanda yana ganin hakan ya fi. To nan aka naɗa ni. Bayan da aka naɗa ni aka yi jawabi, muka yi godiya, muka ba da takarda ta godiya a madadin zuri'ar shi sarkin Katsina Malam Umaru Dallaji, wanda nan ne muka fito, muka bada. Muka ƙara kwana wani shekara da safe muka tashi muka taho